Yanzu kuwa sai harabar kotunan majistirar da ke unguwar Noman Land, wanda a yammacin yau ne dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da shehin malamin nan Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari a gaban kotu, biyo bayan tuhume-tuhumen da gwamnatin Kano ke masa na sayar da filayen mutane. To sai dai a lokacin da aka tsaya a kotun, kama daga ɓangaren lauyoyin gwamnati da kuma lauyoyin wanda ake ƙara, an shafe sama da awanni 2 ana muhawara irin ta lauyoyi tare da gabatar da hujjoji. Lauyan wanda ake tuhuma, wato Sheikh Isa Makwarari, ya shaida wa kotun cewa makamanciyar wannan shari'a ana yin ta a wata babbar kotun jiha can daban, don haka ne ma ba daidai ba ne gwamnatin Kano ta sake da shi da kuma gurfanar da shi a ita wannan kotu ta majistar. To sai dai a lokacin da alkali ya nemi da lauyan Makwarari ya gabatar da hujja biyo bayan abin da ya ce har ma wata kotu ta ba da oda cewa a kul gwamnatin Kano ta sake yin wani yunkuri na kama shi Sheikh Makwarari ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu. To amma dai lauyan ya nemi da kotun ta bashi zuwa gobe Laraba idan Allah ya kai mu, yana mai cewa lallai zai gabatar. To sai dai a nasa ɓangaren lauyan gwamnati ya bayyana cewa wannan zance da shi lauyan Makwarari ke yi ba shi da tushe ballantana makama, domin kuwa ita waccan kotu da yake magana tsawon lokaci aka shafe ana wasan yar ɓuya da shi Sheikh Makwarari da kuma 'yan sanda, inda suke neman sa don su bashi sammaci. Sai daga ƙarshe da ƙyar da jibin goshi aka samo yadda aka tallafo shehin aka kuma kawo shi kotu. A dan haka ne ma ya roƙi kotu da ta yi watsi da wancan nema na shi lauyan Makwarari. Sai dai daga bisani mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti ya bayyana cewa a gobe Laraba 21 ga wata za a dawo kotun, alabashi shi lauyan Makwarari ya kawo wancan umarni kotun, tare kuma da yin umarni da 'yan sanda su ci gaba da riƙe shi Makwarari a hannunsu. Alabashi idan har an samu wanda zai yi belinsa a shaidawa kotun, alabashi ta ba da damar yin haka. Abdul Umar da ke zaman kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar Kano, wanda ƙorafi da waɗannan zarge-zarge ta ma'aikatarsa suka fito, ya bayyana cewa sun shafa tsawon lokaci suna bibiyar Sheikh Ibrahim Isa Makwarari kan zarge-zargen da suke yi cewa sha'ani ne dai irin na kayi nayi tare da sayar da filaye mallakin gwamnati, fili ɗaya ya sayarwa da mutum huɗu, a kalaman bakinsa.
Babban mai harƙallar filaye a jihar Kano, Ibrahim Isa Makwarari, wannan bawan Allah an ɗauki watanni muna neman sa da mu da jami'an tsaro domin mu gurfanar da shi a bisa sayar da kadarorin gwamnati da na al'umma ba bisa ka'ida ba, satar dukiyar gwamnati da satar dukiyar al'umma ya sayarwa da mutane, kusan 419 kenan a taƙaice. Mun samu nasarar kama shi da kuma gurfanar da shi a wannan kotu. Ba shakka shi wannan bawan Allah shekara da shekaru ya daɗe yana sa kanshi a mummuna ko munanan ɗabi'u. Ma'aikatar ƙasa ba wannan ne karo na farko da muka yi mu'amala da shi ba. Ya daɗe yana zaluntar mutane. A wannan kes ɗin da muke yi a kan shi, ya sayarwa da mutane akalla guda huɗu a wannan fili da ake magana. In ya sayarwa da mutum, idan aka sako shi gaba suka fuskanci akwai matsala, sai ya ƙara sayarwa da wani, ya karɓi kuɗin wanda ya sayarwa, ya biya wancan wanda ya sayarwa. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a ce akwai ƙararraki daban-daban a kan shi. Ba mamaki banda a kan shi akwai ƙararraki da mutane ko al'ummar gari suka shigar a kan shi. A wannan kes ɗin, kamar yadda ka faɗa, akwai kes a kotun nan, ya gudu, ya yi ikirarin cewa ba shi da lafiya. Akwai kes a Federal High Court, akwai kes High Court Ungogo da ya danganci wannan al'amari. Saboda haka ba al'amari ba ne na ban mamaki. Duk wani mai sa kanshi a irin waɗannan sarƙaƙiya, ba abin mamaki ba ne a ce yana da kyasa-kyasai. Dama wannan gaba ce da dole sai an kawo ta. Gwamnati duk gudun ruwanka, baka isa ka gudu ba idan ka yi afka laifuffuka irin wannan. Duk girmanka, duk girman rawaninka, kamar yadda muka sani shi wannan mutumi kusan babban malami ne a wannan jihar tamu ta Kano. Duk malintarka, duk girmanka, ko da kana cikinmu ne a gwamnatance rukunin da ma wanda ba shi da ruwa da tsaki, idan ka tafka laifi, in Allah yadda doka za ta yi halinta.
To sai dai a lokacin da aka fito an yi turna da shehin malamin, kafin dai daga bisani ya haƙura ya hau mota ya bi 'yan sanda su koma sakamakon umarnin kotu, yana mai cewa lallai yana da maganganun da ya kamata ya ambata wa duniya da suke cikinsa, yana mai togaciya da cewa shi dai yana da yaƙinin ya fi gwamnatin Kano gaskiya.
Sarkin Musulmi, ina da oda, ina da oda.
Ina da order da take sai ka bani na. Wallahi ba za ba. Kai, ku tsaya, ba za mu yi ba. Kuna ina da order ga da take sai an bani.
Kana ji, ranka daɗe.
Wallahi sai na yi.
Ji?
To kai ne ka je ka ce masa ban yadda ba, ka nuna maka ce ina da order.
Ai ta ba wala baka ce ba. Ka je ka yi maka ce.
Ƙarya suke, bai isa ba. Sai na faɗa abin da ya faru.
Ba hana ka ba. Faɗa ga can.
Kaga su ma can sun yi magana.
To, waye magana, kwamishinan ne? To ku dama ba kurci ne kaku. Malam, ku fara mai abin da za mu. Kaga oda da kake abin kotu ce nan. Ga motion nan cewa kar a kama ni, kar a yi komai. Ni ba zan tsaya in haƙuri kawai ana treat na ba shari'a ba. Ai haƙurin ka tafi na yanka na ragon sallah ne.
Na gane ko na baka.
Ba na so.
Na ma zagi ma ban damu ba. Na san ka haife ni. Ko ba gane ba. Domin ina so duk wani abu Dole fa sai ka Wai ya fi so ko za a yi sai kana hannun kotu.
Me yake? Eh. A to ai ba ni ba hannun kotu nake, su ma ba hannunsu nake ba. Su ma tsaya ka ji. Kai ina wanda ku fara mana. Su kuma ba hannunku nake ba. Yau ce da ni mu tafi can ku ba da shaida ba da abin nan, ku bi mu can mana.
Yawwa.
Ku zo mu tafi. Ku tafi. Eh, zan wannan. Ai wannan labari ne wanda an taɓo saboda shi. Kun yi hira da wani na gaba. Ba je.
Ba ya hira da kai ko lokaci.
Me yasa ba za mu yi anan ba?
A zama na gaba dai, mai sauraro, za mu kawo maka yadda zaman ya kasance.
To yau mun samu nasarar kama shi da kuma gurfanar da shi a wannan kotu ta Nomansland.
Kamar lokacin da aka zo an ta takaddama tsakanin ɓangaren masu gabatarwa, misali inda suke cewar kamar akwai wata shari'a makamancin haka a wancan. Watakila kuna da masaniya ne misali akan wannan?
Ba shakka shi wannan bawan Allah shekara da shekaru ya daɗe yana sa kanshi a mummuna ko munanan ɗabi'u. A ma'aikatar ƙasa ba wannan ne karo na farko da muka yi mu'amala da shi ba. Ya daɗe yana zaluntar mutane. Wannan case ɗin da muke yi a kan shi, ya sayarwa da mutane aƙalla guda huɗu wannan fili da ake magana. In ya sayarwa da mutum, idan aka sako shi gaba suka fuskanci akwai matsala, sai ya ƙara sayarwa da wani, ya karɓi kuɗin wanda ya sayarwa, ya biya wancan wanda ya sayarwa. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a ce akwai ƙararraki daban-daban a kan shi. Ba mamaki banda a kan shi akwai ƙararraki da mutane ko al'ummar gari suka shigar a kan shi. A wannan case ɗin, kamar yadda ka faɗa, akwai case a kotun nan, ya gudu, ya yi iƙirarin cewa ba shi da lafiya. Akwai case a Federal High Court, akwai case ina tsammani a High Court Ungogo da ya danganci wannan al'amari. Saboda haka ba al'amari ba ne na ban mamaki. Duk wani mai sa kanshi a irin waɗannan sarƙaƙiya, ba abin mamaki ba ne a ce yana da kyasa-kyasai daban-daban.
Gashi tun da an zo kotu, me kuke fata a gun kotu?
To alhamdulillahi, dama wannan gaba ce da dole sai an kawo ta. Gwamnati duk gudun ruwanka, baka isa ka gudu ba idan ka yi afka laifuffuka irin wannan. Duk girmanka, duk girman rawaninka, kamar yadda muka sani shi wannan mutumi kusan babban malami ne a wannan jihar tamu ta Kano. To duk malintarka, duk girmanka, ko da kana cikinmu ne a gwamnatance rukunin masu muƙami ko zaɓaɓɓu, da duk wani wanda yake ji yana da ruwa da tsaki da ma wanda ba shi da ruwa da tsaki, idan ka tafka laifi, in Allah ya yarda doka za ta yi halinta, saboda babu wanda ya fi ƙarfi. Muna tsaye akan gaɓoɓinmu na ganin cewa duk wanda ya afka munanan laifuffuka irin wannan da suka danganci harkar ƙasa, in Allah ya yarda sai mun kamo shi, mun tabbatar doka ta yi halinta in Allah ya yarda.
Ba kwa ganin za a ce siyasa, saboda an taɓa samu a shekarun baya bayan malinta har takarar gwamna ya taɓa yi a jihar Kano? Ba kwa ganin za a kalli kamar akwai wani bita da na siyasa a cikin abin da
Masha Allah. To siyasa ina dangantakarta da laifi irin wannan? Shikenan dan ka yi takarar gwamna a ce ka yi sata ba za a kama ka ba. Ina ganin wannan magana.
Magana ce ta kusan teburin mai shayi, saboda ba ta da alaƙa da laifin da wannan bawan Allah ya aikata. Ana dai kotu, kuma shari'a ita za ta tabbatar da wa'annan laifuffuka insha Allah.
Daga ƙarshe, kamar laifuka irin waɗannan, wasu za su ce ba za a rasa nasaba da waɗanda suke cikin gida ba, ma'ana daga cikin ma'aikatarka. Wataƙila a nan gaba a shari'a, idan har an iya ganowa akwai wasu a cikin gida, a shirye kuke da ku miƙa su domin kotu ta yi aikinta?
Ba shakka, ba za mu iya cewa babu haɗin kai da waɗanda muke tare da su ba, domin duniya ma ta shaida, al'ummar jihar Kano sun shaida, tun da gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta zo ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tsaftace harkar ƙasa a jihar nan. Tun zuwan shi kowa ya shaida cewa rigingimu irin wannan da suka danganci ƙasa sun ragu. Miyagun ma'aikata musamman da suka danganci tambayarka a cikin ma'aikatar ƙasa, a duk inda suke an yi tankaɗe da rairaya, kuma idonmu a kai yake na ganin cewa duk wani mai laifi, in Allah ya yarda, da an kama shi, an yi hukuncin da ya kamata. Saboda haka idan ma akwai ma'aikatanmu da suke gurɓatattu a wannan gaba, lokaci ne, kusan zan iya cewa idonmu idon mikiya ne, yana kan kowa da kowa, muna haskawa, kuma sai mun tabbatar da cewa ire-irensu da muƙarrabansu da masu ba su gudunmawa ko goyon baya, in Allah ya yarda mun garkame su, mun kama su, kuma mun tabbatar da ɗaukan hukuncin da ya kamata a gwamnatance da kuma a hukumance, a shari'ance.